Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. A baya-bayan nan ana samun karuwar fadace-fadacen daba da kashe-kashen mutane a jihar Kano. Na baya-bayan nan dai shine wanda aka shiga har gida da rana tsaka aka kashe uwa da 'ya'yanta shida a unguwar Ciranci da ke jihar. Wannan lamari da ya tada hankulan mazauna Kano da ma Najeriya kan girman matsalar. Kan haka ne filin Ra'ayi Riga na yau zai sake kawo muku wata tattaunawa da aka naɗa a bara a jihar Kano kan matsalar faɗan daba da ke haddasa hasarar rayuka da jikkata da kuma salwantar dukiya. To amma kafin nan bar na haɗa ku da Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniya.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce kalaman Trump kan dakarun NATO da ya ce sun kasance a baya-baya a fagen daga a lokacin da aka yi yaƙi a Afghanistan cin fuska ne. Ƙasashe da dama na ta bayyana fushinsu. Ministan tsaron Poland ya ce bai kamata a taɓa mancewa da sadaukarwar da dakarunsu suka yi ba. Shi kuwa ministan harkokin wajen Netherlands ya bayyana kalaman Trump ɗin a matsayin ƙarya. Akalla kashi ɗaya cikin uku na sojojin haɗin gwiwa da aka kashe a Afghanistan ɗin ba Amurkawa ba ne. Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a gudanar da bincike cikin gaggawa kan yadda aka yi amfani da ƙarfi wajen fatattakar masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iran. Ƙasashe 25 cikin 47 da ke hukumar sun amince da matakin tsawaita lokacin da aka ba masu bincike domin su duba zargin cin zarafin bil'adama. A yayin buɗe wani taron gaggawa da aka yi a Geneva, shugaban hukumar ya buƙaci mahukunta a Iran da su sake nazari, su janye tare da kawo ƙarshen cin zalun da suke yi. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Babban kamfanin samar da lantarki da makamashi na Ukraine ya ce halin da fannin samar da makamashi na ƙasar ke ciki na ci gaba da munana bayan hare-haren baya-bayan da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami. Kamfanin ya ce ana gyara cikin gaggawa a wasu daga cikin tashoshin samar da makamashin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta aike wa Ukraine ɗin ɗaruruwan janaretoci domin dawo da lantarki a asibitoci da matsugunai da wasu muhimman wurare. Ukraine ɗin ta ce ta kai hari kan wani wurin ajiye man fetur wanda ke samarwa sojojin Rasha mai. Wasu tsofaffin manoma fararen fata a Zimbabwe na neman goyon bayan gwamnatin Amurka domin a biya su diyyar ƙwace musu gonaki da aka yi ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe a farkon shekarun 2000. Sun aikewa wani kamfani mai alaƙa Donald Trump ɗin wasiƙa inda suke buƙatar kamfanin ya shiga tsakani wajen neman Washington ta matsa a yi gaggawar biyan su miliyoyin dalolin da suke bi. To ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, kafin shirin namu bari mu baku wani ɗanɗano akan halin da ake ciki a jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, inda ya ce ya ɗauki matakin ne saboda barakar da ya ce ta yi wa jam'iyyar katutu. Abba ya ce rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar ta NNPP ya yi yawa, wanda a cewar sa shi yasa ya ɗauki wannan mataki na ficewa domin fifita buƙatun al'ummar Kano. Ficewar dai na kunshe a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ɗazu-ɗazun nan. A cikin sanarwar ya ce gwamnan ya aika wasikar ficewa daga jam'iyyar ta NNPP zuwa shugaban jam'iyyar na mazaɓar Isa Ciranci ta ƙaramar hukumar Gwale. A wasikar ya ce, "Na rubuta wannan wasiƙa ne domin bayyana maka a hukumance cewa na fice daga jam'iyyar NNPP daga ranar Asabar 25 ga watan Janairun 2026." To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. To bayan shan labaran duniya da ɗanɗanon nan kuma yanzu za mu shiga filin namu na Ra'ayi Riga na yau, wanda kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin zai mayar da hankali kan matsalar faɗan daba da kashe-kashe a jihar Kano, Najeriya. Sai dai an naɗi wannan shirin ne tun a watan Agustan shekarar da ta gabata. Domin haka wasu alƙaluma ko kuma wasu sunaye za su iya bambanta a ciki. Bari dai in koma gefe na barku da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda shi ne ya jagoranci wannan tattaunawar.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga. Daba da satar waya sun zama tamkar annoba a Kano, jiha mafi yawar al'umma a arewacin Najeriya.
inda lamarin ya zama tamkar ruwan dare. Babban matsalar ita ce yadda lamarin ke haifar da asarar rayuka da dukiya. Mutane da dama waɗanda suka tsira kuma daga cikin irin wannan matsala an bar su da taban da ba zai taɓa warkewa ba har ƙarshen rayuwarsu. To me ke haifar da wannan matsala? Kuma me yasa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa? Haka nan mecece maslaha? Akan haka ne za mu yi wannan tattaunawa a nan birnin Kano, inda muke tare da mutane daban-daban masu ruwa da tsaki. Farko muna tare da Yusuf Ibrahim Kofar Mata, kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire kuma shugaban kwamitin inganta zaman lafiya a jihar Kano. Barka da warhaka.
Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka.
To madalla. A ɓangare na hannun dama kuma muna tare da SP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So ta ɓangare ɗaya kuma akwai Zainab Nasir Ahmed, shugabar ƙungiyar yaƙi da matsalolin matasa wato Yospace. Barka da zuwa kema.
Salamu alaikum, barkanmu.
Barka dai. Sannan kuma muna tare da sauran mutane masu ruwa da tsaki kamar Tasi'u Rabiu daga Kofar Mata, akwai Abdulhadi Sani Ƙofar Nasarawa, akwai kuma Salisu Ibrahim Zage. To idan muka fara da kwamishina ko in ce shugaban kwamiti, me yasa daba ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a jihar Kano?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ita daba ba wai ci ta ƙi ta ƙi cinyewa ba, a'a, wasu dalilai ne suke kawo ta, kuma wayannan dalilan su ne ake ƙoƙarin yin maganin su babu dare babu rana.
Kamar ka ce kamar ba ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ba, yadda ake samun rahotannin irin wannan artabu tsakanin gungun matasa ko kuma a ce an je an yanki wani.
Ilimi aka ware wa kasafi, to arewacin Najeriya ka warewa. Akwai dalilai na gwamnati kuma akwai dalilai a wanda kamar zan ce maka mutane.
To amma kafin mu je ga sauran dalilan, bari in ɗan taɓo ɓangaren 'yan sanda. Kiyawa, kamar ya girman wannan matsala, wane irin rahotanni kuke samu akan irin wannan batu na daba?
To alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wataala da ya bamu daman tattauna wannan matsala don ganin cewa an magance ta gaba ɗaya. Amma ni yadda ka kan gamo abin kamar za a nuna cewa duk jihar Kano ma kawai ana wannan harka ta faɗan daba ne. To ya kamata wanda yake sauraron mai sani. A jihar Kano
Amma ba duka jihar ba, akwai unguwanni muhimmai waɗanda sun yi ƙaurin suna, kuma nima da na zo Kano na zagaya na
Kamar yadda na fara faɗa maka, a jihar Kano muna da ƙananan hukumomi guda 44. Ba fa ko ina ne ake wannan harka ta daba ba.
Kamar yawancin al'umma suna nan cikin birni.
Yawwa, ƙananan hukumomin da suke cikin birni su ne guda takwas. Wanda a cikin kuma ƙananan hukumomin nan guda takwas, in ka ɗauki a cikin kaso 100, za ka ga gaba ɗayan su kaso 18 ne cikin 100. Inda wato gaba ɗaya ƙananan hukumomi takwas kenan a cikin 44.
Amma game da yawan al'umma fa?
Yawan al'umma wanda suke cikin ƙananan hukumomin nan suna da yawa, guda takwas. Kusan kaso 40 na al'ummar jihar Kano suna cikin gari, saboda al'umma da suke shige da fice na kasuwanci da na mu'amala na yau da kullum. Sannan a ƙananan hukumomin nan guda takwas kuma da suke cikin ƙwaryar birni, ba fa ko ina ne ake wannan abin za a ce ma akwai shi da dama ba. Ƙananan hukumomi ne guda uku.
To amma menene Kamar menene alƙaluma suke nunawa?
kan gaba? Akwai ƙaramar hukumar birni Kano Municipal, ƙaramar hukumar Gwale da kuma ƙaramar hukumar Dala. Nan ne waɗannan abubuwan suka fi yawa. In ka ɗauki ita kanta wannan harkar daba ko kwacen waya, za ga cewa yawanci kaso 70 zuwa 80 a wannan ƙananan hukumomin guda uku ake yi. To za ga cewa matsala ce da take cikin unguwanni, wanda kuma in ka ga ƙoƙarin da ake, za ga cewa baya da za a magance ta fa, kowa sai ya ba da gudunmawa kafin a kai ga nasara.
Kamar alƙalma me suke nuna akai akai, misali waɗanne irin rahotanni kuke samu na ayyuka irin wannan na daba?
To mukan samu rahotanni, kuma gaskiya rahotannin da ake samu canjawa suke yi. Wasu lokutan za ka ga harkar ta dabar ta yi ƙasa, kusan za mu ce ma an kusa magance ta.
A yanzu
A wani lokacin kuma sai kaga ta dawo. Akwai abubuwan da yake dawo da harkar daba ɗin. Misali zan baka, idan aka yi zaɓe, lokacin da aka ce an zo takarar zaɓe, to duk hankalin yawancin irin waɗannan matasa da suke fitowa harkar daba, faɗan kwacen waya, za ka ga hankalinsu ya koma fita kamfen. Duk za a bi kuma wuraren da ake harkoki na taron siyasa wurin suke zuwa. To lokacin da aka ce kuma an gama duk wani abu na siyasa ya tafi, to a wani lokacin kuma matasan ba irin wannan yawon siyasa din, to sai kaga an koma cikin unguwa, ba a fita, ba abubuwan yi, sai kaga an koma faɗace-faɗace ko irin wannan kwace-kwace. To abin da yake haddasa abubuwan yake dawowa kenan ko kuma yake raguwa.
To bari mu taɓo Zainab.
Ke ma kin ɗan yi bincike kan irin waɗannan abubuwa, kuma a cikin garin nan kin san abubuwan da suke faruwa. Kamar ya girmanta wannan matsala tsakanin matasa, kuma wace illa take musu?
Eh to, idan ka duba ma aka yi maganar issue ɗin daba da kwacen waya, to ai matasa ne suke yin wannan crime ɗin, laifin. Za ka ga laifin na matasa ne, kuma yawanci ma waɗanda suke zama victims ɗin abin su ma za ka ga yawanci matasa ne. To matsalar ta matasa ce. Kuma ummul aba'isin abin da yake jawo irin waɗannan abubuwan, akwai matsalar shaye-shaye a tsakanin matasa, wanda kaga akwai rahotanni da yawa da ake badawa na cewa jihar Kano tana daga cikin jihohin da suke da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na gaba-gaba. Wani lokacin takan yi na farko, wani lokacin kuma ta dawo baya. To kaga wannan yawanci zaka ga waɗanda suke yin rigingimin daba da kwacen waya da sauransu ba a cikin hayyacinsu suke yi ba. Zaka ga sai sun yi amfani da waɗannan miyagun ƙwayoyi wanda ya kawar musu da tunani, ya kawar musu da hankali, har suke zuwa su aikata irin waɗannan abubuwan. Kuma akwai matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa, yadda zaka ga ba yadda za a ce matashi baya zuwa makaranta, kuma ba shi da sana'a, kuma ba shi da wani aikin yi. To zaka ga duk su suke iya zama yawanci waɗanda ma, kamar misali magana da PPRO ya yi na cewa in an zo siyasa suna tafiya, to ba aikin yi ba kuma sana'a, to kaga nan da nan za a iya ɗaukan su a shigar da su harkar bangar siyasa, su je suna yin abubuwan rigingimin daba.
To bari mu dawo wurin kwamishina. Ɗazu ka fara lissafo, kana ƙoƙarin ka ci gaba da lissafawa, na ji kana maganan gwamnati.
Eh to, ai ka san abin da yasa na ce maganar gwamnati shine ina nufin yanzu kaga wannan kamar rift na wannan harkar sarakunan da ake
Kamar matsalar rikici kenan na masarauta.
Yau na masarauta. To kaga shi ma ya yi aggravating wannan abin, wanda yake kamata a ce gwamnatin tarayya ta duba ƙudiri da kuma abubuwa wanda suke kan jihar Kano, ta sauwaƙe mata wannan abubuwan, ko kuma ce an taimaka gwamnatin Kano. Gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata, amma kar ka manta.
Yanzu kana nufin batun rikicin masarauta ya ƙara tsananta batun daba a Kano?
Ya ƙara, gaskiya ya ƙara sosai. Kuma idan ka duba za ka ga akwai rigingimun da suke faruwa na daba, a sanadin wannan ne yake faruwa. To wanda yake
Amma ba za a iya cewa tunda dai wannan rikici yana faruwa da daɗewa ba. Na shiga Ƙofar Mata na ga wani da aka nuna min idan shi ya daina aiki, aka ce shekara 15 kenan da suka wuce aka yi mishi wannan saboda dabanci.
To yanzu idan ka duba abu da kan yi faɗa shekara 15 ɗin, ai dama na gaya maka cewa mu ma tashi haihuwar mu aka yi muka ga cewa ana wannan rikici na ko na 'yan farauta ko na daba. Amma kamar yadda ka sani, kuma kamar yadda shi PPRO ya faɗa, shine abin yana sama yana ƙasa. Yanzu ka ga misalin da zan baka, ka tambaye ni dalili ban gama ba, kuma kai min wata tambaya.
To misali je kan dalilin.
Yawwa, yanzu ka ga misali yanzu iyaye da ba sa lura da 'ya'yansu, to kusan wannan a Kano shine kamar ummul aba'isin ma maganar daba, saboda dukkanin yaran da ake amfani da su suke wannan abin zaka samu cewa ba su samu kula mai kyau ba, ko matsala ta sakin aure, an rabu da uwar da uban, yaran sun tashi su ba sa wajen uwar, ba sa wajen uban, ko matsala ta cewa uwar suna wajen su amma kuma ba mai lura da su, ko kuma shi mahaifin ma da auren amma ya yi aure a can unguwar, ya yi aure a can unguwar, kuma da a gidajen haya. So ya kasance ba ma ya ƙaunar ma ya ga ɗansa don kai ya tambaye shi wata hidima ta rayuwa. To nan zaka ga uba ya kwana 3 bai san inda ɗansa yake ci ba. Kuma duk lokacin da ka guji ɗanka abin da Allah ya ɗora maka, idan kuma ka fita, su kuma akwai 'yan iska wanda za su yi recruiting ɗinsu, wanda za su ɗauke shi, su dama abin da suke jira kenan. To gaskiya wannan shine ma ummul aba'isa, inda wani dalili na ɗaya da ya fi kawo ɓata gari, to wannan ne dalili na ɗaya.
Wato na ɓangaren iyaye kenan, rashin kula.
Rashin kulawa ta iyaye. Kuma wannan ba za a ɗora iyayen kai tsaye ba, su ma al'umma da suke wannan unguwar, saboda rashin tsare-tsare wanda zai sa a dinga taking care da lura. Kaga a da ba a samun wannan matsalar saboda me? Akwai zumunci, dan makocinka ya isa da ɗanka. Amma yanzu in ka taɓa ɗan mutum sai ce dan me ka taɓa, sai ka ji akwai kotu. To wannan gaskiya ya kawo harkar ɓata gari da daba, da kuma zaka ga cewa ga ma yaran ma, amma a ce ina iyayen nasu, ga iyayen nasu, iyayen nasu masu ce ba ruwansu da su, ba za su zo.
Mun gode ƙwarai da gaske. Tunda ka yi batun iyaye da rawar da al'umma sukan taka, bari mu je ga bakin waɗanda suka fito daga cikin irin waɗannan al'ummu. Idan muka fara da Abdulhadi Ƙofar Nasarawa, gashi kwamishina ya ce babban laifin ma shine a ɓangaren iyaye da kuma al'ummar Unguwanni waɗanda ba su sanya ido, ba sa kwaɓa. Me ya haifar da haka?
Abin da ya faru na farko dai, kamar yadda ya faɗa, abubuwan da suke farar da hakan wani lokacin yana faruwa ne a sakaci na ita uwa, tunda ita ce wadda take ba da tarbiyya sama da mahaifi, tunda ita ke rayuwa da yaro. Lokutan da kuma waɗannan abubuwan suka faru, ko kuma ya kasance cewar ta ɗauki ƙauna da soyayya ta ɗora wa yaron, idan ya laifi aka zo aka gaya mata ko aka yi masa hukunci, kafin mahaifinsa ya dawo ita ce za ta zo ta kitsa masa abin da ba haka aka yi ba, ta gaya masa cewar ai an tsane shi, an yi masa kaza, an yi masa kaza, da haya muke da sai a tashe mu, kaza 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 da sauransu. Shi kuma ba zai bincika ba, sai ya hau kai. To daga ƙarshe shi yaron zai yi rayuwa irin ta uwa ba kwaba. Daga haka in duk abin da zai sai a ce aka kuyi masa magana, saboda idan mahaifinsa ya zo za a yi kaza da shi. Ta haka sai a samu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Daga ƙarshe yaron ana kallonsa tun daga shan taba a ɓoye, sai kuma ya fara shan wiwi, sai kuma wasu abubuwa su faru. Daga ƙarshe kuma tun da gidansu ne zai iya gayyato 'yan ma 'yan wata unguwar da suka fi shi fitina su zo, tun da ba wanda ya isa ya masa magana.
To amma in kana maganar cewa ya fara daga uwa, ya kamata a ce mahaifi shine ake gani a matsayin shugaban gida, ya kasance mai sanya ido.
Ai ita tarbiyya turke uku ne da ita: uwa, uba, sai kuma malami.
To ina mazan suka jefar da nasu?
Shi namiji inda laifinsa yake da nauyi, lokacin da ya dawo daga fafutukarsa ta neman abinci, ba ruwansa da ina yaran nan suke, me suka yi, sun je makaranta ko ba su dawo ba. Da dama maza suna barwa mata nauyin 'ya'yansu ne yanzu. Akwai yaran da ko taron iyaye ka kirawo na makaranta, za ga malamai suna complain, iyaye mata ne suke zuwa. Za ka ga yaro an haife shi a gabanka, amma in ya riƙe wuƙa ya kururuwa, duk layin ba wanda ya isa ya masa magana, kowa sai dai ya shiga ɗaki ya ɓuya, saboda ba wanda ya isa ya gaya masa ya ji.
To ka yadda cewa dai al'umma din ita ce
Ai su al'umma gudunmawar da za su bayar dole sai idan an buɗe musu ƙofar su shigo. Kuma inda nake so in ƙara jaddada laifin a gurin iyaye, da kansu iyayen za su ga yaro ya shigo da makami ya ajiye, da daddare kuma zai ɗauka bayan magariba ya fita da shi, kafin kuma asuba ya shigo da kaya niki-niki ya zo ya ajiye, amma baya sai da komai, ba kuma wani waje yake zuwa ba. Amma iyaye suna kallon waɗannan laifukan suke lullubewa. Sannan yaro zai fita da makami ya dawo jikinsa da jini, mahaifinsa yana kallo ko mahaifiyarsa tana kallo, ya canja riga ya wanka ya shiga ɗaki ya kulle. Har a zo akwai gurɓatattun iyayen da ma jami'an tsaro kan zo neman 'ya'yansu suna cikin gidan, su ɓoye su, su nuna ma sun yi wata nawa ma ba su gansu ba.
To mun gode, za mu sake dawo wurin. Yanzu bari mu je ga Tasi'u Rabiu Kofar Mata, daga cikin unguwannin da ita ma ta yi ƙaurin suna wurin harkar daba ɗin a birnin Kano. Shin gaba ɗaya a ce wannan laifi na iyaye ne da ku al'umma da ke cikin unguwa?
Wannan laifi ai da iyaye da 'ya'ya duk a ƙarƙashin hukuma suke. Wannan laifi ba na kowa ba ne, na hukuma ne. Saboda a hakikanin gaskiya ai uba, ai akwai dokokin da suka na ƙasa da suke ladabtar da iyaye akan 'ya'ya.
To kana nufin dai misali a ce ka ce hukuma, wato gwamnati kenan, ita ce take da laifi.
Gwamnati.
Amma ana maganin cewa waɗannan yara sun taso sun tsageranci a cikin al'umma, ana kallon su ba a kwaɓa musu ba.
Eh, abin da yasa na ce maka laifin wannan abin ya fi danganta da gwamnati, ko da yaro ya yi rashin kyautawa, da shi da mahaifansa duk a ƙarƙashin hukuma suke.
So yanzu hukuma ba ta yin abubuwan da suka kamata kenan?
Tana yi, amma ba ta, is not enough, ba ta yin sa yadda ya dace. Abubuwan suna da yawa. Kaga na ɗaya akwai son zuciya, na biyu akwai rashin Kwarai kuwa.
Ita gwamnatin take da son zuciya? Kamar ya son zuciya?
Akwai son zuciya in the sense that wannan suna da ɓangare, wannan ba su da ɓangare.
Ban gane wannan suna da ɓangare, wannan ba su da ɓangare.
Idan Abin da nake nufi, ita ai mu yanzu a gwamnatin siyasa muke, su akasarin wayannan abubuwan sun ta'allaka da siyasa.
Kamar jam'iyya kenan?
Kamar jam'iyya.
Bin jam'iyyu daban-daban.
Yawwa, bin jam'iyya. Wannan yana wannan jam'iyya, wannan yana wannan jam'iyya.
Kana nufin Saboda haka na akan yi faɗan daba tsakanin 'yan jam'iyyu daban-daban.
'Yan jam'iyya da 'yan jam'iyya.
Wannan ya zama matsala.
Ya zama matsala ba karama ba, har ta wajen ɓangaren hukunci.
Ta ɓangaren hukunci kamar ya yake kasancewa?
Shi ɓangaren hukunci, wanda suke ganin suna da mulki, za ka ga akasari idan nasu suka aikata laifin ba a yi musu hukunci.
Ko dangane da magana da ake cewa mutane ba sa ba da 'yan unguwarsu ga hukuma, za su ga wancan ya aikata mummunan abu kuma an sake shi.
To mun gode, bari za mu sake dawowa wurinka, kuma na san za mu koma wurin shugaban kwamiti, ila zai iya amsa wannan batu. Bari mu je wurin Salisu Ibrahim Zage daga unguwar Zango kenan ko? Eh, ita ma unguwar Zango tana daga cikin unguwanni da suka yi ƙaurin suna a harkar daba. Kai a naka tunanin, menene ya sa wannan lamari ya ƙici ya ƙi cinyewa?
Idan aka kalli shi yanayin abubuwan ma da suke faruwa, dama dole shi abin da mutum yake cewa kamar charity begin at home, gaskiya. Daga farko dama tarbiyya ce ake rasa ta, sannan ma har yaro yake shiga wani abubuwa na daban. Sai kuma na biyu, irin I don't care ko rashin kulawa. Kaga kamar baya akwai zumunci. Dattijo guda ɗaya a unguwa, in an gan shi kamar an ga duk dattawan unguwar ne. Kowa yana ba da gudunmawarsa wajen tarbiyyar yara, ba wai lallai sai 'ya'yansa ba. To rashin kula na community, na jama'a a tsakanin unguwoyinmu, shi ma ya ba da gudunmawa wajen lalacewa tarbiyyar yara.
To kai ɗin nan daga cikin al'umman kuke, me yasa ba kwa kwabawa? Me yasa ba kwa yin tarbiyya?
Yawwa, aiki ya gaya ma kamar da ake cewa da ɗan kowa na kowa, da ɗa na kowa ne a unguwa. To saboda yanayin canjawar zamani da wasu dalilai da
Yanzu misali, akwai wani lokaci da kai ƙoƙarin hukunta wani a cikin unguwa, tunda unguwar ta kuma ana samun irin waɗannan yara, akwai wani lokaci da misali kai wani yunkuri na kwaɓa ma wani saboda irin wannan ta'asa, kila aka hana ka, aka ce ba zai
Akwai, zan kawo misali kamar tunda idan ka ce Zage, kana nufin Zango, Zage, Ɗorayi da Sharifai da kewayen mu haka. Akwai sanda akwai wani guri da ake cewa Sabis a nan unguwarmu. A nan yara suke taruwa suna wannan shaye-shaye. Muka je muka yi fatuwar a gurin, muka kama da kamawa. A cikin daren yan unguwar Sharifai suke gayya gidan mai unguwarsu. Zage fa tana ƙarƙashin Zango, wato ba fa a.